Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything. They are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba kiraye a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin raye ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Kauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Kamal!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Kauna.
Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, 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 ya shige ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ga shi kan ɗaki, ya ƙuddura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Yawwa.
Baka ji ba ina ta magana. To abin dai nake so in gaya maka, abin dai da aka saba ne yau ma dai kayan abincin gidan nan ranka ta kaf ya kare, ba mu da wani abu da za mu sarrafa a cikin gidan nan.
Ni kuna bani mamaki. Mata me yasa ba ku da lissafi na lokacin? In mutum ba shi da shi ko kuma sai ku dan samu ku agaza ku san yadda za ku taimaka. Me amfanin wannan lockdown din da aka yi?
To kamar yaya kenan?
To ni da yanzu abin da yake hannun na 1000 ce tak ta rage mun.
Wannan magana haka take kullum daga sati har Monday, duk ko da yaushe akwai abin da zaka ci.
Da yaran nan ma me
Dalili dai baka rasa shi.
Da yaran nan ma me PTO ɗin nan ya fito. Sai in samu abin da zan matsowa ba ku. Rike. 500.
To idan ya fito din za a karo kenan?
Rike mana kika sani ko ai saboda lockdown shi za ba fito.
To tsakaninka da Allah, 500 ga ni ga mama ga Sa'idu, yanzu a wannan na ce ma ba komai da za a sarrafa, ya zami da wannan?
Shi da aka ce lockdown, lock, ki ji fasara mana ba a bakin ki ma ke ji lock, loko, lockdown. Ku dinga jin fasara shi fasarar lock, loko down ko?
Kaga kai baka ba da kuɗi ba kuma kai ta maganganu.
Ito ba ki bukin shi nai 500 din ma ki ba kuɗi ba ne.
Kuɗi ne amma ba wanda za su wadata ba.
To shi kenan ja cikin a san yadda za a tattala in yadda yaron nan ma mai fito ɗin nan ya fito sai in san yadda zan matso ba in ka muku.
To za a ƙaro kenan.
Rike wani ɗin tukuna suke dai je ki dai addu'a Allah da lafiya.
Kai, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To ma da na dawo. Ni zan fita sai na dawo a mana addu'a.
Ɗaya ka za ka fita ne?
Eh, ma zan fita, za mu je kasuwa sai a kai mana addu'a sai mun dawo.
To, a'a dakata tukunna kafin addu'a.
To.
Dama ina so in gaya maka.
Eh.
In tambaye ka, ina aminiyan nan tawa?
Eh.
Wanda lokacin bikin kan nan ta wahala. Ba abin da bata yi ba.
Dambaru? Dambaru kenan ku?
Eh to ita ɗin.
Allah sarki.
To shine nake so ka bani, za ta yi bikin ya. Ka bani 5,000 kaga sai in kai mata sai ta ɗan ji daɗi ita ma.
Allah sarki.
Saboda ta wahala sosai a sabgar ka wallahi.
Dubu nawa mama? Dubu nawa kin ci mama?
5,000.
A wannan lokuta din, a wannan shiga lokacin za a baki 5,000 mama.
A'a.
Saboda Allah shi sa, wato shi sa a ranar lahira za a cika mutane dan kama cikin jahannama.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa mama, saboda kin ga dan Allah ta yi, kin ba za ta ce ki mai mata ba. Amma kuma yanzu ta
Amma lokacin da ta sha wahala ta yi bikin ta yi abin ɗinka, ai baka ce za a shiga wuta ba. Wata me yasa kake irin wannan abin ne hakan nan ne? Iya?
to ai mama, lockdown ba kuɗi a hannun mutane.
Dama ko babu wata lockdown dama in gaya maka kai ɗin nan dama haka kake. Ba ka son ɓamɓaruwa.
To ina kuɗin suke mama, ina kuɗin suke?
Ya za ka ce ina kuɗi suke, waye zai dube ka ce baka da kuɗi? In ba za ka bani ba dai kawai ka ce ba za ka bani ba.
Ne kuɗin.
Kai ban taɓa tambayar ka abu ka bani shi cikin farin ciki ba.
Allah ba ki haƙuri.
Me wannan?
500 ce.
Me zan yi da ita? Ai 5,000 na tambaye ka, ban ce maka 500 ba.
Dubu nawa mama?
Biyar.
Je ka ka riƙe abinka.
Eh?
Eh, ba na so, je ka.
To.
Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum yaya.
Eh, baka da.
Ka fito?
Na fito, an wanke mota ta?
An wanke. Tafiya za ka yi ne?
Fita idan tafi kasuwa ne.
To dama ina son ganin ka ne.
Me ya faru?
Kuɗi nake so zaka bani, kuɗin registration.
Kuɗin me?
Registration.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka je ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
Wani ban da kuɗi, 500 ce ko?
Dama ba 500,000 na ce ba ai. 15,000 na ce dama sun isa.
500,000? Ka ji mahaukaci.
15,000 kawai na ce.
500 ce ta rage gashi.
To ya na karɓi 500 me za ta yi ma a registration?
Ai ka ji.
Sajida, ki yi haƙuri. Haƙurin nan dai zan daɗa baki duk abin da kuka yi da mijinki ina ji. Na ji duk abin da ya yi. Amma ki yi haƙuri. Eh, ki ƙara haƙuri kan haƙuri, ba komai.
Ku karatun na kuma na zamani kuna bani mamaki. Yanzu mu lokacin da muka yi na karatun, da ne firamare ɗina, ne sakandare, na tafi waje Manhattan University. Ka je ka tambaya, za akwai tarihi. Manhattan, mu ne ɗalibai na farko na Manhattan University wanda mu ne suka kore wanda muka yi ilimi ba tare da mun matsa wa gwamnati ko iyayenmu. Mu muke zuwa mu zage mu nemi abin da za mu biya kuɗin makaratu. Mu muke eh.
To ai kai ma ka ce a da. Yanzu ai ba da ba yanzu ba ce ai 500.
Za ka karɓa kusa na karɓi.
To yanzu ya na karɓi 500 me za ta yi min yanzu da fi saboda Allah registration?
In ba in da kana da shi ka tambaye ni.
Gaskiya ya kai wa kuɗi mugun sabo.
In ba kai ma kuɗin mu sabo ka zo ka tambaye ni, ba ka da shi ka ɗauki naka man kai.
Yaya gaskiya kawai dai shikenan. To sai an jima, sai ka dawo.
Kawai mutum bai da aiki hutawa da abanu kaza, ba wannan ba wannan ko har abada ni wallahi na gaji. Yaji ma bari muku wasa ba, yaji zan nafka muku in zan samu kamar kwana 40 ban dawo ba. Na so ku fara yanka kunyoyin kuna cinyewa.
Shikenan mama.
Eh, ki yi haƙuri, ba komai.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mama. Kai, mama gaskiya abin da ya yi min ban ji daɗi ba wallahi.
Me ya kuma kai kuma?
Kamar yaya in tambaye shi kuɗin makaranta 15,000 wai ɗau 500 ya bani.
500.
500 kuma makarantar gashi an kusa rufewa. To in yara 500 yanzu.
Ai ni wannan mutum ban san irinsa ba. Kai haƙuri. In Allah ya yarda za ka samu yadda za ka yi. Ba ta 500 ɗin. Ba Sajida, ita ma Sajida abin da aka yi kenan, babu kuɗin cefane, ba ta ke karɓi 500 ɗin nan.
To gashi.
Ki haɗa da waccan ɗin. Ki
Ai kin san ne dama shi 1,000 ce a aljihunsa.
kawai.
Eh, haka dai ya ce.
Ya ɗauki ɗaya ya baki ya bashi shi ma ɗaya.
Da ɗaya dama ya fita haƙura ya shi ya bashi ma wannan ɗin.
To ni ma ba hakan ya min ba, ni da nace ban 5,000 ya ɗauko 500 ya miƙo min da ke karɓa, ba shi ne ya fita ba.
To bai ta mama, addu'a za a yi ta masa, Allah ya ganar da shi.
Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. Ka yi haƙuri.
Allah ya ganar da shi.
Amma mama duk kuɗin sa.
Mu dai ba Kai.
Duk kuɗin sa.
Ina so kai dinga yin haƙuri.
Ha ba.
Ka ji ko? Kana ji? Ka yi haƙuri. Mu dai ba mu da kuɗin da za mu ɗauka mu baka, amma za ka samu cikin fuskar Ubangiji in Allah ya yarda.
To Allah ya kawo.
An ce bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci, kuma Allah ya yarda ba za ka rasa ba.
Kaga kai
Shikenan Allah ya kawo.
Eh.
in kai maya maya mu sai ka dinga zuwa kana tsaya mana.
Yawwa.
A ƙyale shi kawai can ba.
Eh.
Ya je da hida abin da ɗansa ya riƙe kuɗin sa.
Eh, ba komai, ka yi haƙuri.
Shikenan ku ci gaba da mana addu'a.
Ba komai.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman
A'a, yan mata sun da hutawa. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Duk Allah yan mata idan ba za ki damu ba. Na tabbatar da zuciyarki za ta gaya miki abin da isa na zo na tsaya a kusa da ke.
Haka ne.
Ƙauna ce ta tafi sabilillahi. Kuma fuska ke na gani akwai alheri a fuskan nan taki.
Ka ga malam.
Ɗan sahu nake nema tun ɗazu ina tsaye a nan gurin ban samu ba.
Eh, eh.
Kaga ai bai dace ka tsayar da ni haka ba akan titi.
To ai ni dama abin da na hango kenan, na ga kin zo kin fallatsa wannan rana, ana fantsama rana irin wannan. Ki zo ki tsaya a wannan guri da ki mun wani arziki, ki bani lokaci in rage miki hanya zuwa gidanku.
Ni gaskiya ba zan iya bin ka ba. Saboda ban san ka ba, ban san inda ka fito ba. Ni kuma abba na dama ya sha faɗa min cewa duk wanda na gani a mota kar in ƙarawa motar shi.
Wallahi bai wa Allah ba wasa ne ya tsaya isa na tsaya kusa da ke ba. Amma ki yi haƙuri. Da farko ya sunanki?
Sunana Sadiya.
Sadiya. Wannan tsayawar da kika yi a rana, Sadiya, matsayinki bai kai ki tsaya a nan wuri ba. Ki bani dama in rage miki hanya zuwa gidanku, amma kuma ga cikin ci ai an hana ki irin wannan ki shiga motar wani. Wallahi ba mutumin banza ba ne. Kuma na yaba da dattijan babanki, dattijan arziki ne. Ni ba mutumin banza ba ne. San ki nake da kuma san soyayya aure nake miki. Kuma baiwa Allah, duk da cewa ni abin rufe hancin nawa yana cikin mota, ki ba ki fito da abin gaura a hanci da baki ba.
Eh, na riga na wanke hannuna da sanitizer. Ai ina ganin ai ba wani abu ne ko it's okay for me.
Allah. A Allah sarki, wannan yayi daidai. Shi sanitizer kin san kala biyu ne. Akwai wanda ake sha. Yanzu kin gani wanda na siyo sha ake yi da safe, ka cika cikin ka da shi. In dai ka cika cikin ka da shi, to har da dare ba abin da zai same ka.
To, kenan Allah ya sa alkhairi ne.
Alheri ne ba wallahi. Ke ban dama in rage miki hanya.
To.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan
Sadiya, Sadiya. Wato Sadiya, ina cikin tuƙin nan na muna tafi kawai sai in kura miki ido in yi shiru. A'a.
A to ka ce ma dai ba driving ɗin kake ba, kawai kana kallon fuskata ce kawai. To Allah dai ya taƙaita wahala kenan.
A'a, ba wai na san abin da na san tuƙi ne, na san tuƙin da nake yi. Wato abin da yasa nake kallon ki Sadiya, na fahimci lalle watakila a zuciyarki akwai wani abu na damuwa.
To.
Wannan shine dan daga mu hankali.
Ai baka san wani abu ba.
Na'am.
Wallahi kasuwa na je.
Na'am.
Na je siyayya. Gaba ɗaya aka ɗauke jakan da kuɗin gaba ɗaya aka tattara.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
Ni kaina na rasa ma abin da zan ce ma Umma in naje gida wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi.
Kai barawo bai ba. Barawo bai ba. Na tsaya ina talaka da zuciyarki nake cewa to lalle yarinyar na akwai wata damuwa. Kuma ni ɗauka ne a'a ko gabatar da kan wanda ne baki ji daɗi ba. To wannan ba matsala, kin san sha'anin rayuwa wani kana tsarawa kuma wani na rusawa.
Haka.
Wannan ba matsala. Ba matsala Sadiya. Ai ita rayuwa kullum tsantseni ake da rayuwa. Sadiya, ga 10,000. Ki 10,000 ki riƙe.
10,000. Duk nawa ne?
Inda hali ki koma kasuwar yanzu abin da zaki siya ɗin nan ki je ki saya ki kawo gida a amfani da su.
Kai, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla Sadiya.
Allah ya sa haɗuwata da kai ya zama alkhairi.
Ai sha Allahu rabbu ma alherin ne Sadiya.
To amma Akwai abu ɗaya.
Na'am.
Ni ina ganin gaskiya ba zan iya komawa kasuwan nan ba.
To.
Saboda abin ya bani tsoro.
Allah sarki, gaskiya ne.
Ni yanzu haka gida ma zan koma.
To wannan ba matsala. To yanzu abin da zaki yi min, mun zo gidan naku ne?
Eh.
Eh, ina ne.
Yauwa. To kaga in ka wuce wannan gidan na farko, na biyu mai bakin gate.
Eh, mai bakin gidan can na gan shi.
Eh, gidan Alhaji Ibrahim kenan. In ka ce eh kana nan za a nuna maka gidan.
Gidan Alhaji Ibrahim. To masha Allah. To madalla, na gode ƙwarai.
Ni ce da godiya, na gode sosai.
Madalla. To madalla Sadiya. Kuma in Allah ya yarda a cikin weekend zan zo miki. Yanzu abin da zaki min, sai ki bani lamba ko? Yanzu in na zo zan sanar miki cewa na zo, ko ba gaskiya ba. Yawa, me lambar to?
Ka sa 080
080
66 66 000.
66 66 000. Madalla, an gama.
Shine namba na.
To na gode Sadiya.
Na gode.
Sai na zo don insha Allah.
To, ba damuwa.
Madalla, madalla, yawa.
Almakashina da wuƙata, aska a hannuna, kan maƙiyi zani na yanke ya faɗo na ganiya.
To, sai ka ji ga ko? Kullum kai ka zo ka zauna kenan ka dinga mutane ihu a cikin gida. Ina Sadiya tukunna?
Alhaji ka shigo?
Eh. Ina Sadiya?
Yanzu nan ta fita. Kana fita tana shigo, kana shigowa tana fitowa.
Wai kai har yaushe zaka yi hankali ne? Kamar yayin ta fita. Tana fita ina shigowa, to ta sama ta bi na bi ta ƙasa ko ta ƙasa ta bi na bi ta sama da ban ganta ba.
To, ni ma ban sani ba.
Ke ina magana kin shu. Ina Sadiya?
To Alhaji ba kasa da ni ba na ɗauka.
To na kasa da ke tana ina?
Tana nan maƙota na aike ta.
Ina?
Nan gidan su da shi da na aike ta.
Wai ke dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, me yake damu ke dan ya Rasulullahi?
Alhaji daga aike?
Na sha miki zancen na faɗin aikin ke san sabra.
Assalamu alaikum.
Hakin dawo? Allah sarki.
Kamar ya ta dawo. Wato kana ma nufin ma kenan bata ma yi laifi ba kenan kwata kwata, wai har ta dawo bata ma yi laifi ba kenan.
Baba, idan ma laifi ne dai ina ganin kai taiwa. Ni da bata mun ba, ai na lallaba ta a zauna lafiya.
Ke daga nake?
Abba, ina nan makwabta gidansu Abba shi.
Ah? Ta dawo? Ashe tana nan. La ilaha illallah.
Salisu. Me yake damun ka ne? Ba fa wannan magana fa nake ba yi tukunna, fitar ta ce nake magana akai. Fitar ce ba ta dame da ita nake magana akai. Ke wace ke ake ta gidan sa Bashir?
To saboda Allah Alhaji ga yar aiki a gida ba za a aike ta ba.
Eh, ba za ki wannan ba.
To ka san halin mutanen garin sai su ce yayi girma na aike shi gidajensu.
Kake gama ba da ba su ba duk gaba ɗaya su waye bai ɗauke shi ba yana ƙarami.
A gun me yake yaro a ba za ta ce yayi tsawo, ka san mutanen garin.
Kake kara mu irin wannan. Na ji kun yi shiru kuma.
Mun yi magana an ce mun kashe wani. Kuma mun shiru a ce he mun tahi mun yaƙi.
To wannan abin da yake faruwa idan halin ta ne ita ko kuma kina ki hali a sake in gani kuma kama.
To Alhaji me aka yi?
Na ce a sake in gani kuma kamawa.
Alhaji daga aike makota?
A kuma aikinta.
Daga yau kike aike namu na kema.
Shi abin da kike mata Ha.
Yawwa.
Kai ka ji yaro?
Lala gafara gafara lalla.
Sai ki shigo. Ya kika je kika zauna kika daɗe. Ka sha ya zo babanki. Kin san wani Alhaji.
Ke, kan kujera. Kan kujera.
Kai ba Salisu sokoncin ka ya cika yawa wallahi. Haba.
Ƴan mata.
Wato tun da na taho daga can gurin a cikin fantsami mai ranar nan, idan na wuce ki ba muke adalci ba wallahi.
Ba kai man adalci ba. Kai ba kai ka fito da ni ba. Sannan kuma idan na ce maka daɗi ne ya fito da ni ko wahala, duka baka sani ba. Amma kana faɗin idan ka bar ni a ranar nan ba kai man adalci ba.
A'a, abin duk bai kai haka ba ga haka ba 'yan mata. Ai wato gani ne yanda ake fantsama wannan uwar rana, ke kuma kin fantsamo cikin ta. Namiji iga mace a rana ai bai dace ba, ana kura ana wane ne, ke kuma kamannin ki ba na kura ba ne ba na rana ba ne. Kin ji abin da yasa na gaya miki wannan magana.
To na gode. Duk da dai ba kanka aka fara ba. Irin ku da yawa mun gansu.
To wannan ba matsala. Da Allah in ba damuwa, a baiwa Allah ki gaya mun sunanki, ki bani lambar wayarki, kuma ki gaya mun gidanku.
Sunana, gidanmu, lambar wayata. Daɗin ya maka yawa.
Eh.
Ina laifin ma ka tambaye ni sunana da namban wayana. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, to gaskiya tura ta kai bango. Saboda halin mazaje 'yan yaudara.
To ba matsala. Wannan al'amari dai fata na ya zamanto zuciyarki ta karɓi zuciyata shine magana. A cikin guda ukun, gaya min lambar wayarki, ki gaya min kuma ainihin gidanku.
A'a, ba zan gaya maka gidanmu ba. Zan dai faɗa maka sunana da namban wayana.
To wannan ba matsala. Fata na je kamar yadda nake gaya miki ni buri na ki gane cewar sanki da ƙaunarki isa na tsaya har na miki wannan maganar, amma babu damuwa. Inda hali ba ni lokacin ki in rage miki hanya, ɗauke ki daga cikin ranar nan in kai ki gida.
Ba na buƙata. Na gode.
To.
Ba ni wayarka.
Eh to.
Sa maka namba ta.
To masha Allah. Masha Allah. Ina 10,000 ne.
Na gode.
To madalla. Amma kuma ba ki min sunan ba.
Sunana Sumayya Bala.
Sumayya Bala. Na gode. Sai mun yi wa insha Allah.
To.
Madalla.
Na gode.
Na gode.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an shi waje a cikin ɗaki.
Masha Allah.
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kanki a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba da za ta bulle da ke bace.
Wai shin Kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta Biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan nan nake? Kai, ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta Biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tunda sake ta kiran wayarki ba kya ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkiran labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta Biyu.